الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, 10 ga watan 1 shekarar musulunci a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 28 ga watan 7 miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa, bayan dogon zango na hutu da muka tafi na ɗinnan sallah, lokacin ba mu samu muka fara karatu saboda wasu uzurruka wanda suka fi ƙarfin. Yau da ikon Allah mai kowa mai komi mun dawo karatu na wannan littafin mai albarka na Nailu al-Autar, Sharh Muntaqal Akhbar na shekhin malamin nan al-Imam Ali Ash-Shawkani, wanda matani ne na littafin Muntakhal Akhbar na Al-Majd ibn Taymiyyah wanda ya yi mashi sharhi. In ba ku manta ba, muna littafi wanda ke magana akan tsarki, muna babubuka na tsarki. A satin da ya gabata ko kuma karatun da ya gabata mun yi bayani akan abin nan babi wanda ke magana akan hukuncin ruwa idan ya haɗu da najasa. Yau kuma da ikon Allah za mu shiga babi wanda ke magana akan abin nan asar albaha'im. Nan me ake ce ma asar? Sorry, ba asar ba, as'ar, jam'u su'ur. Me ake ce ma wannan? Malamai suka ce asalin kalmar as'ar kamar jam'i ne na su'ur. Shi kuma abin da ake ce ma su'ur shine baqiyatu shay, sauran abu, sauran abu. Don haka daga wannan kalma aka samo da gare shi ne sa'ir, an ka ce sa'irul ashiya. Mun gane ko? To daga nan ne as-su'ur ya zo. Don haka a nan wajen malaman fiqh idan aka yi magana akan abin nan as'arul baha'im, ana nufin sauran abin da ya ragu na abinci ko abin sha na daɗa dabba ne ko na ɗan adam. Amma a nan ana magana da an ce as'aru albaha'im, sauran kufai na abinci na abin nan dabbobi. To jama'a, har wa yau a wannan babi Malam ya kawo shi ƙarƙashin babi na tsarki, wanda har wa yau yana magana akan abin da ya shafi najasa. Gusar da najasa kamar da muka sani tana ƙarƙashin tsarki. To don haka shi ma wannan yana cikin babi na najasa kamar da za mu gani. Don haka gusar da wannan najasa babi ne na tsarki. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala yace babu as'aril baha'im, babi wanda ke magana Na kufai na abinci ko na abin sha na dabbobi. A nan mala ya ce hadisu Ibn Umar fil qullataini yadullu ala najasatiha. Hadisin Abdullahi Ibn Umar yana nuna cewa sauran kufai na dabbobi ya nuna cewa najasa ne. Wani hadisi ne na Abdullahi Ibn Umar, shine hadisin can baya da muka yi na qullataini. Ni hadisin yake cewa aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dabbobi suna zuwa a abin nan a bi'ir buda'a, shi ma wannan yana ciki, mun gane ko? Ko kuma ruwa, sorry, na bi'ir buda'a daban, amma wannan na kullatain ruwa yana fi falat, a wuri na fili, dabbobi suna zuwa su sha su shiga da sauransu. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da cewa asiba, dabbobin nan masu dagi, suna shiga ruwa da addawab, game da ruwan nan da suke a ƙasa. Sai Annabi ya ce idza kana al-ma'u qullataini lam yahmil al-habas, idza kana al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabas. To wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ruwa ya kai yawan ƙulla biyu, randa biyu manya manya, bai ɗaukan najasa. Don haka ko dabbobi sun je sun sha ruwa, ko dabbobi masu abin nan dagi irin zakuna da kuraye da abin nan me ake ce da kyarkeci da karnuka. To malam ya ce in muka yi la'akari da wannan hadisi na ƙullataini, mun gane ko, ya nuna cewa abin da dabbobi za su abin ga musamman masu dagi ya nuna suna da najasa. Wa illa, in ba haka ba, ya kunu tahdidu bi qullataini fi jawabi su'ali an wurudiha ala al-ma'i abasan. In ba don haka babu ma'ana a tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ruwa ne suke a ƙasa, dabbobi na zuwa su shiga. Annabi ya ce to duk dai idan ruwa sun kai yawan ƙullataini ba su ɗaukan najasa. Kun gane? To inda ashe sauran kufai na dabbobi bai da najasa, tambaya Annabi game da kufan bai da ma ma'ana. Sai Annabi ya ce a'a, idan ruwa suka kai adadi kaza. Mun gane wannan jama'a? Idan ruwa ya kai adadi kaza bai ɗaukan najasa. Ya nuna kenan idan bai kai yawan ƙullatai ne ba, wasu dabbobi suka shiga suka sha ruwa, musamman masu dagi, ruwan nan zai iya zama najasa. Kun gane ko jama'a? Don haka mafhumul mukhalafa na wannan hadisi, other way round, akasi, shine hadisin ƙullataini yana nuna cewa sauran dabbobi idan suka shiga wa'annan albaha'im, musamman asiba masu dagi ɗin nan, a ruwa wanda bai kai ƙullataini ba, najasa ne. To wannan kenan. Don haka kafin mu shiga hadisi malam yayi wannan muqaddima, kamar dai yana son ya ce muna duk da cewa Almajdi Ibn Taymiyya bai kawo hadisul qullataini ba, amma mafhum na wannan babi ya kamata mafhumul mukhalafa na hadisul qullataini ya shiga cikin wannan. Mun gane? To mala ya ce an Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza walaga al-kalbu fi ina'i ahadikum falyuriqhu thumma liyaghsilhu sab'a marrat. Wannan hadisi na Sayyidina Abu Huraira, Allah shi ƙara mashi yarda, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kare yayi lallage, mun san lallage, shan ruwa da yake da gehen harshen shi yana lasa haka, shan ruwa ko wani abu wanda ya zama ruwa-ruwa na ruwa, abin sha, ba abinci wanda yake da abin nan ba daskararre. Annabi ya ce idan kare ya yi lallage a cikin fi ina'i ahadikum, a cikin makai kwantena ta ɗayanku, to nan falyuriqhu, abin nan da ya raga ya zubar da shi. In ya zubar da shi, wannan abin da ya sha ruwa ko ya sha madara ko wani abin sha, Summa liyaghsilhu sab'a marrat, ya ce wanke shi wanki bakwai, shuɗi bakwai. Kun ga wannan hadisi ko? A nan kafin mu je ko ina da sauran bayanai, muna iya fahimta a nan cewa ashe a lallage na kare ko abin da kare ya taɓa da harshen shi ya abin nan najasa ne. Abin da ya raga ma baya halatta a yi amfani da shi don ya najasantar da shi. Kun gane ko jama'a ko? Just kafin mu je ko ina. To wannan dai hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi a cikin Sahihu Muslim ɗin shi a mujalladi na 1, shafi na 234, har wa yau a babi na abin nan 89, a shahi na 279 wannan hadisi ya zo. Wani Nisa'i, haka Imamun Nisa'i ya kawo wannan hadisi a littafin shi na Sunanin Nisa'i a mujalladi na 1, shafi na 176 zuwa 177. A nan ba hadisin shine hadisi na 335 a littafin Imamun Nisa'i. To, shi kuma a Muslim mun je mujalladi na 1, a juz'i na 1, mujalladi a abin nan shafi na 234, hadisi mai abin nan 279. To, Malam ya ce nan wannan hadisi ingantacce ne saboda Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Sahih Muslim, shi ma wajen Imam Nisa'i ya inganta shi. Malam ya ce al hadisu lahu alfazun hadha ahaduha. Wannan hadisi yana da lafuzza daban-daban, wannan ɗaya daga cikin lafuzzan hadisi ne. Akwai idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyuhriquhu, ya zubar da shi, sannan sun malaksilhu sab'a maratin ulahunna, ga wata riwaya ukhrahunna, da akwai ma riwaya da ta zo akhiruhunna. Kun gane ko jama'a? To wannan ɗaya daga cikin ruwayoyi ne daban-daban na wannan hadisi. Mala ya ce wa fil babi ahadithun minha an Abdullahi ibn Mughaffal. Yace ga wannan babi na wannan hadisi akwai hadisin da Abdullahi ibn aka rawaito daga Abdullahi ibn Mughaffal, za mu gani shi gaba. Wa sai a fi babi i'tibar al-adad fil wuluk, zai zo a babi na gaba inda malam zai yi magana shin nan da aka ce idan kare ya yi lallage ga makan ɗayanku abin kwantena, shin wannan adadin da aka ce bakwai za a lura da su ne dole sai an wanke makai so bakwai, ko idan aka yi so ɗaya in yi asba a siyawan ku yayi, ko so biyu ko so uku, ko kuma bakwai ɗin nan dole sai an yi bakwai ɗin? A babi na gaba za mu gani. Wa hadisi Ibn Umar, haka nan a cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar mun gani, a za mu gani wannan a hadisin Abdullahi Ibn Umar, ko shi a wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar duka wannan wata ruwaya ce daga cikin wa'annan. Na'am, bari mu duba hadisin Abdullahi Ibn Umar. Shine mai a shine dai na kullataini hadisi Abdullahi Ibn Umar dukkan su malace allazi ashara ilaihi almusannifu a fil qullataini. Gashi kun gani wanda malam ya nuna shi Almajid ibn Taymiyya ya nuna a ga hadisin qullataini na cewa a idan dabbobi masu dagi suka zo suka abin nan, sauran abin nan yana iya ɗaukar najasa. Wa qad istadalla bihi ala najasati as'aril baha'imi lima dhukir lamma zakarahu. Mala ya ce Almajid ibn Taymiyya ya kawo hujja ga wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar na kullataini na cewa saura da kufan dabbobi ɗin nan yana zama najasa, dan shi ne kawo wancan hadisi. Don haka kun ga dai mahallin shahid ne yana so ya gaya mana. Qaulu can da Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce iza walaga, qala fil fathi, al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, ya ce yuqalu walaga, ga Larabci ana cewa walaga, ana cewa yalaga kuma yalagu, duka da fatahal lam, bi fatahi fi bil fatahi fihima, da fataha gare su, walaga da ya lagu, ba yal ba ko ai mata kasara. Idza shariba bi tarfi lisanihi, idan dabba ta sha da gefen harshen ta kamar da kare yake sha. Qala Sa'alab, Imam Sa'alab wani malami ne, sunan shi Ahmad ibn Yahaya bin Yasar Shaibani, Abul Abbas, haka ne alkunya shi. Yake cewa huwa an yadkhula lisanahu, an yudkhila lisanahu fil ma'i wa ghairi, shine ya sanya harshen shi a cikin ruwa ko kuma wani abin da ba ruwa ba wanda yake ruwa ruwa kamar madara ko wani abin sha. Min kulli ma'in fa yuharrikuhu, duk wani abu wanda ya zama liquid ya motsa shi. Kun san haka haka kare ke sha da kuma irin dabbobi masu shan abin sha kamar kare. Ina ko zaki haka yake ko? To shi ake ce mai abin ga walaga. Zada Ibn Darastawaihi, wani malami da ake ce Ibn Darastawaihi, ya ce shariba aw lam yashrab, sawa'an ya sha ko bai sha ba, once ya sa harshen shi a ciki to ana cewa walaga. Ala Maki, amma cikin Fathul Bari Ibn Maki yake. Fa in kana gairu ma'in yuqalu la iqahu, in abin da ya sha ba liquid ne ba, ba ruwa ruwa ba ne, sai a ce la iqa, ya lashe shi, mun gane ko abin nan nashi. Amma abin da ya zama ruwa sai a ce walaga. Qalu fi ina'i ahadikum, can da ya ce yanzu yana fassara mana kalmomi ne, kun gane, kafin mu je ga hukunci. Can da ya ce fi ina'i ahadikum, a cikin makan ɗayan ku, shine kwantena. Zahiruhul umumu fil aniya, yadda bayanannen magana take ana nuhin dukkan wani abin sha. Wa huwa yakhruju ma kana min al-miyah fi ghairi al-aniya, don haka amma nan ya fitar da duk abin da ba kwantena ba. Wakila aslul ghasli ma'qulul ma'ana wa huwa an-najasa, fala farqa bayna al-ina'i wa ghairihi. Don haka a nan duk dai abin da kare ya sha, makai ne, waton kwantena, kofi ne, kwano ne, tire ne ya sha yayi wannan lallagen, once tsarki ake buƙata to sai an wanke shi wannan wanki bakwai. Muna ji ko? Qala al-Iraqi zakara al-ina a kharaja makhraj al-aghlab la lit-taqyid. Ta nan da malam ya ce, nan da aka ambaci idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyuhriquhu walyaghsilhu sab'a marratin, nan da anka ce makai, akwai abin da ga Larabci ga usulul fiqh aka ce ma makhrajal kharaja makhrajal galib. An faɗe shi ba wai don ana nuhin an taƙaita maganar da shi nan ba, a duk wani abu jama'a, duk wani abu wanda makai ne ko ba makai ba, amma makhrajal galib mafi yawa ga wani kwantina ake sa makare abinci ya ci. Dan shi ne aka ce idan ɗayan ku ya sha, amma ba ana nihin idan kare ya sha daga wata kwantina ta ɗayan ku, ba ana nihin in ya sha daga wadda ba kwantina ba za a wanke shi ba. Nan shi aka ce ma galibi. Yanzu can da Allah, bari in ba ku misali. Ciki Allah yana zano a cikin Alƙur'ani mata waɗanda Allah ya haramta mutum ya aura. Ciki sai Allah cikin Suratul Nisa ko Allah ce hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum ko wa banatul akh wa banatul ukhti, har inda Allah madaukakin sarki ke cewa wa raba'ikum allati ko min nisaikum allati dakhaltum bihinna wa raba'ikum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, hadda agolanku waɗanda suke a gidajenku.
Nan ana nufin wannan makar ya hita, wannan ya zo ne ga agalabiya mafi yawa idan aka ce agola yana gidan mijin uwa ce, ga mafi rinjayen magana. To yana nufin nan kenan wanda agolan da ba ta gidan mijin uwarta, ita ya halatta ka aure ta? Abin nan. To shi aka ce ma wannan kharaja makharajal galib. Wannan magana an yi ta bisa ga agalabiya, ba wai an takaita magana ne ba, ana nufin a'a sai agola wanda yake me wanda yake gidanka. Agola once agolanka ne, wato ka aure uwarta, to ita ma ta haramta gare ka. Can da Allah madaukakin sarki ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin ko khashyati imlaqin, duka kada ku kashe yaranku saboda gudun talauci. Ga al'ada mutanen jahiliya idan suka abin nan, musamman mace suka kashe dan talauci. Shin a wancan al'ada Allah ke rifarin ga agalabiya wanda suke kashe yaransu saboda gudun talauci da gudun abin nan. Shin to yanzu ana nufin kenan wanda ba gudun talauci yasa ya kashe 'ya'yan shi ba, shi ya halatta ya kashe? A ba taƙayyidi ba ne. Mun gane ko? Har wa yau can da Allah madaukakin sarki yake cewa wala tukrihu fatayatukum alal bigha'i in aradna tahassunan, kada ku tilasta bayan ku akan su je su yi lalaci in suna son su kiyaye kansu, ba su son su je su yi zina. To ya nuna waɗanda ba su, waɗanda suke son su yi, ku bar su su je. To don haka jama'a, wannan ƙa'ida ita ke hana mafhumul mukhalafa ya yi aiki. Mun sha bayani akan mafhumul mukhalafa, akasi. Idan aka yi magana yanzu kamar da aka ce idza balagal ma'u qullataini, idan ruwa ya kai ƙulla biyu, lam yahmil al khabasa, bai zama najasa, najasa ba ta yi tasiri gare shi. Me mafhumul mukhalafa? Idan bai kai qullataini ba. Kun gane? To shi wannan irin wannan mustalah akwai abin da ke hana shi aiki. Cikin abubuwan da ke hana shi aiki shine wannan ma kharaja makharajal galib, abin da an ka ambata bisa garin jayi haka al'amarin yake. To ko da akwai mafhumul mukhalafa nan, ba za ka yi magana da ita ba. Yanzu nan da aka ce idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare yayi lallage a cikin makan ɗayan ku, to nan me mafhumul mukhalafa a cikin shi? Kenan idan kare yayi lallage inda ba makai ba, inda ba kwantena ba, ba sai an wanke ba. Ba shine mafhumul mukhalafa ba? To mi zai hana wannan mafhumul mukhalafa ta yi aiki? Mi zai hana ta yi aiki jama'a wannan mafhumul mukhalafa? Abinda zai hana ta yi aiki shine wannan, idan magana ta zo akan an faɗi wannan magana saboda rinjaye. Ina ne aka faɗi wannan magana saboda rinjaye? Shine mafi yawa kare ana sa mai abinci a kwantena, wani ɗan kwano ko abin nan ya ci. Ba shi ke nufin wai ana nufin mafhumul khalafa ba. Kila kun gane magana ɗin. Allah ya sa mu dace. Qaulu can da ya ce fal yuriqhu, qala an-nisa'i, Imam an-nisa'i ya ce lam yazkur fal yuriqhu ghayr Ali ibn Mushir. Duk cikin malaman hadisi, according to shi Imam Nisa'i, yake cewa ba wanda ya kawo wannan riwaya ta idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyuriqhu. Amma wannan malamai sun yi magana akan iyakacin abin da shi Imamun Nisa'i ya sani. Kun gane ko? Saboda Imamu Muslim ga shi ya kawo falyuriqhu. Mun gane ko? Lam yazkur falyuriqhu ghayra Ali ibn Mushir. Wa qala Ibn Manda, Ibn Manda wani babban malami ne na hadisi kuma na fiqh, yake cewa tafarrada bi dhikri al-iraqa fihi Ali ibn Mushir wala yu'rafu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi wajhin min al-wujuh. Cewa wanda ya zo da wannan lafazi idza walagal kalbu fi ina ahadikum, a kawai Ali ibn bin Mushir ne. Don haka ba wani wanda ya zo da wannan ruwaya ta kowace huska. Amma ga yaushe mun gani ruwaya Imamu Muslim. Ba haka wani lokaci malami zai yi magana according to iyakacin sanin shi.
Dan gashi Imam Muslim ya kawo. Qala al-Hafiz Ibn Hajar ya ce, warada al-amru bil iraqa inda Muslim. Magana ta cewa zuba suwa idan kare yayi abin nan ya zo, lafazin ya zo a wajen Imam Muslim kamar da muka gani, shine ma malami ya kawo. Min tariqil A'mash, daga hanyar Amash, an Abi Salih, daga Abi Salih, wa Abi Razin an Abi Huraira, wata fuska kenan. Wa qad hassana Daraqutni hadith al-Iraqa. Imam Daraqutni babban malamin nan na hadisi wanda ya shahara wajen sanin ilal illoli na hadisi, kamar irin Yahya ibn al-Madini da Imam Ahmad. To yake cewa lalle wannan hadisi na cewa idan kare abin nan yayi lallage a cikin makan ɗayan ku, ku zubar da shi, yace to wannan hadisin ya hasan ne. Wa akhrajahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ma ya fitar da shi fi sahihi, a cikin ingantaccen littafin shi Sahihu Ibn Hibban. Wa rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi kamar da muka gani bi ziyada, amma shi riwaya Imam Muslim da ƙari na ulahunna bit turabi. Kun gane? A na ɗayansu a abin nan akwai riwayar Muslim da ta zo ulahunna, ya zubar da shi ya yi wanki bakwai, ta ɗaya da ƙasa. Wannan wankin bakwai da mutum zai yi, ɗaya da ɗaya ɗayansu ta farko ɗin ya zuba ƙasa. Za mu zo mu yi bayanin a ya ake nufi da mutum ya zuba ma abin nan, ya wanke makai ɗin shi da ƙasa. Insha Allah za mu zo mu yi bayanin nan. Kama sai a timala ya ce kamar da zai zo. Wal hadisu, wannan dai hadisi ya dullu ala wujubil gasalat, yana nuni akan wajibcin wankewa asaba, a wanke makan da kare yayi lallage gare shi, min wulugil kalbi, saboda lallagen kare, har so bakwai. Wa ilaihi zahaba Ibn Abbas, akan wannan magana a Abdullahi ibn Abbas ya tafi, wa Urwa ibn Zubair, da Urwa ibn Zubair, wa Muhammad ibn Sirin, wa Tawus, dukkan su tabi'ai ne, wa Amr ibn Dinar, wal Auza'i, da Imam al-Auza'i, wa Malik, da Imam Malik, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i, wa Ahmad ibn Hanbal, da Ahmad ibn Hanbal, wa Ishaq, da Ishaq, dukkan su Ishaq ibn Rahawayh, wa Abu Thawr, wa Abu Ubaid, wa Dawud Zahiri, dukkan su sun tafi akan cewa lallai idan kare yayi lallage akan makai za a wanke wannan abin da ya ci abin ya sha abin sha, za a zubar da shi sannan a wanke wannan kwanon wanki bakwai. Na ɗayansu a wanke shi da me? A wanke shi da ƙasa. To wannan kenan. Kafin mu shiga cikin bayani na a sauran fiƙihu na hadisi, jama'a, a wannan hadisi na farko muna iya fahimta najasar kare. Hakanan dukkan abin nan sassan jikin shi, saboda malamai wanda suka tai akan cewa dukkan ma kare na da najasa, baki shine ashraf, mahi ɗaukaka a cikin jikin shi. In shi ma najasa ne, wanda baki a harshen shi wani part ne na bakin shi, shi kuma bakin wani part ne na jikin shi, to kenan ya nuna cewa duk sauran jikin shi gaba ɗaya shi ma najasa ne. Wannan shine ra'ayin jumhur na malamai. Za mu ga malaman da suka ce kawai a'a, bakin shi ne kawai najasa, kamar Imam Malik da kuma Imam Dawud Zahiri. Har wa yau muna iya fahimta a wannan hadisi cewa najasar kare najasa ce mai ƙarfi mugallaza, ba ƙaramar najasa ba ce, ba irin najasa ce ta fitsari ba ko ta bayan gari wadda idan bayan gari ya zuba a yi abin nan wanke shi kawai ake buƙata. Kuma ko sau ɗaya kan wanke ko fitsari ko me, in dai najasa ta gushe yayi. Amma shi najasar kare sai ka wanke so bakwai, sannan ƙare da ƙarau sai ka wanke, sai ka saka ƙasa. Wannan shi ya nuna wannan ba ƙaramar najasa ba ce. Kuma a wannan mazhaba ta jumhur na malamai, Matuƙar baka yi so bakwai ɗin nan ba, bata tsarkaka ba. Muna fahimta ga wannan, saboda in ba shi ba babu ma'ana a kawo a mafhumul adad, a kawo sa'ulahunna sab'u marratin. Kun gane me mafhumul mukhalafa na sab'u marratin? Ma'ana in bai kai bakwai ba bai yi ba. Kun gane? Shi aka ce ma mafhumul adad. Dan inda ba bakwai ɗin ake buƙata ba ga ainihin su, babu buƙata a ce abin nan. Kawai za a ce iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu gaslan jayyidan misali, ko tamman aw hatta tazulun najasa. Kun gane? Amma ba a ce haka ba, aka ce wal yaghsilhu sab'a marratin ulahunna ko akhiruhunna ko ukhrahunna biturabi. Wannan shi ya nuna nan al'adadu mu'tabar, adadin nan ana nuhin shi specifically. Kun gane ko jama'a? Har wa yau muna iya fahimtar abin da ya sha ya raga baya halatta ka sha shi. Mun gane ko jama'a ko? Baya halatta ka sha shi saboda najasa ne. Ina masu aje kare? Shi kare ba ƙaramin najasa gare shi ba. Sai ga wani har kwana yake da kare, ga karen shiga abin nan. Wata tana kan gado, karenta na gefe, wai karen falo ne, wai ya zama abin kawa. Wannan najasa wanda ilimin zamani, ku ji wata mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, likitoci sun tabbatar da cewa kare yana da wata tsutsa da wata najasa, wasu microbat waɗanda idan suka zuba ga abin nan, wasu duk abubuwa nau'uka na abin nan ba su kashe ta sai ƙasa. Wannan ƙasar dai da Annabi ya faɗa suke kashe wannan najasa ɗin. Kun gani? Wannan shari'a ta musulunci ta rige su wajen shekara 1000 da yan kai. Wannan yana ɗaya daga cikin mu'ujizoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau a nan da aka ce ba a yi shiru, ba a yi magana akan da aka ce na farko ya za a sa ƙasa ɗin nan, shin ƙasa ɗin nan za ka fara sa ka zuba ruwa ko ruwa za ka sa ka fara zuba? Shari'a ba ta abin. Don haka tun da shiru ne aka yi, to nan duk wanda ka yi yayi. In ruwa ka fara zubawa sannan ka zuba ƙasa, ko ka zuba ƙasa sannan ka zuba ruwa, duka yayi. Amma dai ka zuba ruwa, ka zuba ƙasa kawai ka ce to ai abin nan ka shafe da ƙasa, a'a, dole sai ka yi amfani da ruwa. Wannan a har wa yau wannan hadisi yana nuna muna dukkanin karnuka, dukkanin me? Karnuka. Wani zai ce to ai cikin karnuka da aka yi hani aka yi akwai kare na farauta. Kare nawa aka sauka mutum yana iya ajewa? Na farauta, na gadi, na kiyo. To hadda shi yana da wannan najasa? Da zahirul hadis hadda su suna da wannan najasa, amma an sauƙaƙa saboda Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kun gane ko jama'a? Wasu na ganin cewa ai tunda aka ce abin nan na farauta, in abin nan suka kama muku ku ci, ai ya nuna cewa ba su da wannan najasa. A'a, bai hana in ka ga najasa ka wanke. Kuma shari'a hadisai na jumlatin na wanke najasa su ma sun yi kwabarin ɗin wannan. Don haka ba wai aje ba shi ke nuna karen farauta ko karen noma ko karen mai bai da najasa ba, yana da najasa, amma dai an yi sauƙi ne na aje su. Wannan zunubin da aka ce duk wanda ya aje kare a kullun za a cire wani gungumen lada cikin lada shi, to shi ba a cire shi, amma ba yana nufin abin bai da najasa ba. Kun gane? Najasar tana nan, amma me aka ɗauke? Zunubi. Kun gane ko? To nan jama'a, da kare da alade, wanda ya zama akhbas, mahi tsana, mahi ƙazanta, mahi ƙin dabba? Alade. Saboda me?
Shi alade ba inda aka ba da damar a aji shi, dan shi ragon ma dabba ce, ba ya kiyo, bai iya. To amma me yasa shari'a ba a faɗi abin nan na alade ba? Shin za mu ƙiyasta alade mu ce in dai kare, ka san abin nan, kun san abin da ake cewa min babu aula ko? In dai kare da bai kai alade ba ai mai haka, to min babu aula shi ma alade idan ya ci abu ga wani abin nan a wanke shi sau bakwai. Za mu iya wannan? Eh? To amma ai shari'a wani lokaci tana faɗin abu, ta faɗi ƙarami, sai ka ƙiyasta in har ƙaramin nan an hana shi, to min babu aula babban ya shigo. Kamar misali, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani a abin nan, kada wala taqul lahumu uffin, kakka ce musu ko da tir. In an hana ma ka gaya musu wata magana da bata dace ba, min babu aula kada ka zage su. To don haka za mu iya wannan ƙiyasi mu ce in dai an hana kare an ce a wanke so bakwai, min babu aula a wanke mi alade. To nan malamai suka ce in shari'a ta zo ga magana akan wani abu, in an fahimci dalili illa da ta sa shari'a ta hana wannan, to in akwai ta ga wani abu wanda ba shi ba, to za a ƙiyasta su su ta yi tare. Amma in ba a fahimci wannan illa ba, in ba a fahimci wannan illa ba, in illa ɗin nan gairu mafhuma, to ba za a ƙiyasta ba, ba za a yi ƙiyasi ba. Can da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqul lahumu uffin, kada ku ce musu ko tir. Me illar nan, dalilin da yasa illa shine kada mutum ya cutatar da iyayen shi. To in har zagi da duka da wani abu yana cutatar da abin nan, to ko shi yana cikin abubuwan da Allah ya hana. To yanzu sai mu zo mu duba nan da aka ce idan kare ya yi lallage, za mu iya fahimta illa. A cikin hadisi babu illan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce akwai cuta ba. Kun gane? Kuma mun san ga najasa, ƙa'ida ta najasa, kawai abin da ake so najasa ta gushe. To yanzu ya yi lallage, ka wanke najasa ta abin nan, amma an ce so bakwai. To nan malamai sun kasu gida biyu. Ko malaman da suka tafi akan cewa wannan al'amarin amr ne ta'abbudi, waton al'amari ne na ibada, gar mafhumul abin nan illa. Ga ibada jama'a, akwai abin da aka ce ma amr ta'abbudi, ibada ce. Ba ka iya fahimta illa, Allah shi ya san dalilin da yasa ya ce. To don haka ba a iya kiyasta wani abu akai. Kun gane? Yanzu misali, me dalilin da Allah ya ce mu yi raka'a biyu a sallar asuba, amma ga sallar azhar da la'asar aka ce da isha aka ce a raka'a huɗu? Ka san dalili? Kana iya hararo abin nan. Me yasa magariba aka ce ayi raka'a uku? Me yasa da isha aka ce ayi raka'a biyu bayyane, raka'a biyu a sarke? Ka fahimci wannan? Me yasa aka ce a yi ruku'i? Saboda mi aka wajabta sallah? In exercise ne, in ka ce cikin abin exercise, me yasa ba a ce lokacin duk wani exercise ba ka tayi kai kawai ka motsa jiki? Ashe gairu mafhumul illa. To in kuma gairu mafhumul illa, duk abin da baka iya hararo illar shi, to baka iya kiyasi akan shi, babu la qiyas alaihi. Kun gane? To don haka a nan matsala ta kare, waɗanda suka tai akan cewa wanki na alade, in alade shi ma ya sha ruwa ga abu ba sai an wanke shi so bakwai ba, suka ce ba a kiyasin, duk da cewa alade ya fi kare zama akhbas, mahi cuta, mahi ƙi, ba za a ƙiyasta shi ba. Wannan al'amari ne na ibada. Kun gane ko jama'a? Al'amari ne na ibada, don haka ba za mu ƙiyasta alade akan shi ba, don nassi bai zo akan shi ba.
To amma waɗanda suka ce za a ƙiyastawa akan shi, musamman yanzu zamani ma ya ci gaba da yanzu da abin nan me ake ce musu abubuwan nan na micro, eh? To microscope ko ana iya duba a ga wannan microbat ɗin, waɗannan ƙwayoyin cuta. To ashe in haka ne, kun gane ko jama'a? In haka ne, to yanzu mun gano illa, sai mu ƙiyasta shi ma alade in aka tabbatar da akwai wannan cutar ciki, shi ma sai a wanke su bakwai. Amma who knows, kawai wannan abin gace kamar da wani malami, wani mufakkir islami yake cewa, Sayyid Qutb yake cewa a shekara 1400 da yan kai Allah ya haramta cin alade, naman alade, saboda cuta da take cikin naman shi. Yanzu sai bayan shekara 1000 da yan kai ilimin zamani ya gano cewa ashe naman alade yana da wata cuta wadda ba ta iya ƙonewa da normal dahuwa ta wannan normal temperature. Dan shi ne yanzu turawa suke ƙara temperature, wai wannan sai a kashe wannan tsutsotsin da suke cikin naman shi. Sai Sayyid Qutb yake cewa in haka ya tabbata shekara 1000 da suka wuce, to who knows in duniya bata tashi ba shekarun da za su zo baya ya zan ba wannan dalilin kawai ba ne, da shi ne da wani. Yanzu da aka yi shekara 1000 aka ga wannan. To don haka shi Allah ala ya'lamu man khalaqa huwa al-latiful khabir. Kun gane jama'a ko? To based on wannan bayanin da ni, me ra'ayinku? Shi ma alade mu kiyasta shi da kare akan wankewa so bakwai, idan abin nan yayi lallage sai an wanke so bakwai, ko kuma mu tsaya nan inda nasi ya tsaya? Mu tsaya inda nasi ya tsaya. To wannan shine abin da mahi yawa malamai, jumhur na malamai suka tafi akai. To almuhim dai a wannan kenan, kuma ina ganin ya kamata mu dakata ya dan mun kai ga wata gaba. A wani sati in Allah ya kai mu da iko insha Allah sai mu abin nan, sai mu ci gaba. Sani ba ga malamin mu nan, in akwai ƙarin bayani shekhana. Ya shekh, Allah akwai ƙarin bayani? To masha Allah. To akwai tambaya jama'a? Wa alaikum salam wa. Na'am.
Yanzu akwai abubuwa kaman su Omo, wasu irin liquid wash da ake iya amfani da su a wannan zamani.
Na'am.
Ko da yake ka ce akwai ƙasan, akwai almuhimmi abubuwa da in mun ba yi amfani da ƙasa ba aka yi amfani da ko Omo ko wani liquid a wanki na farko ya isa ma wannan, ko kuma a dole sai ƙasa?
To zahiri ko shi nan zamu wannan maganar da muka yi muna yin applying ɗinta nan. Shin mun tabbatar da dalilin da yasa da ilimin zamani ya tabbatar da cewa akwai wata najasa wadda ƙasa kawai ke kashe ta ƙwayoyin cuta? To yanzu za mu iya cewa yanzu idan an samu wani substance, wani chemical wanda yana iya kashe wannan, mu yi amfani da shi? To ko wannan za mu sake applying, sai mu ce in har sai yanzu bayan shekara 1000 da ‘yan kai muka ga aka gano ashe wasu microbes ne ke akwai. Aka gano wannan, who knows wasu shekaru a gano wasu waɗanda su kuma wancan chemical ɗin bai kashe su. Kun gane ko? Don haka kamar da malamai suka ce abin da ya fi shine at-taqayyud bin nas. A taƙaita akan nasi nan. Saboda shi wannan ɗaya daga cikin maye-mayen malamai na ɗib na medicine na duniya yake cewa ya tabbata a medicine an gano, an yi discovery da waɗannan abubuwa na microscope ɗin nan, mun gane, na zamani wanda suke girmama abu wajen baka san iyaka ba, na cewa ga wannan abin ganshi akwai ƙwayoyin cuta microbat, sannan kuma akwai wasu abubuwa da suke sabbaba rashin lafiya waɗanda a rashin lafiya ne waɗanda nan da suka yi mutum lahira.
Cewa ruwa da wani omo baya abin nan nasu, ƙasa turab ɗin ita ɗaya take da sofa a wannan lokacin, ita kawai take da sinadarin da za ta gama da wannan abin. Don haka a nan ko da mutum zai yi wannan taƙayyud bin nasu yafi. Kun gane ko? Dan yanzu kamar da muka ce alade, ba sun gano cewa normal temperature ba ta kashe wannan tsutsotsin ba, sun ce su ƙara ko? To yanzu ana iya ci gaba, ilimi ya ci gaba, sai a gano ashe bayan tsutsotsin akwai wani abu. Kun gane? To shi ma yanzu ana yanzu ba suna ganin idan suka ƙara temperature ta kai ba shikenan an gama da wannan? Ba a gama, wani abu zai zo. Shi ma yanzu wannan tsutsotsin da suke cikin abin nan na kare. Kun gane? Akwai wani abin ga da na ga yayi yawo kwanan nan a social media na kare yawun shi. Kun gane ko? Abin nan. Eh, insha Allah in ban manta ba zan sa a group ɗinmu na Nailul Autar. Kun gani? Irin tsutsotsin da suke ciki. To kaga wannan takaita ga nasi yafi. Allah alam. Na bismillah. Kamar ka ɗaga hannu ko? Okay, bismillah. Na'am. Karɓi annan. Na'am, kace?
Nake cewa game da magana ƙasar nan da ake magana.
Game da?
Magana ƙasa wanda za ta kore wata najasa ko wani abu. Ba wai iya najasa ba ne ai, saboda ita ƙasa a kowane lokaci ka duba da akwai sinadaran da yake a cikinta, ba kowane irin mutum ba ne zai iya gane sinadaran. Ko wani abu ne mai rai ya mutu aka rufe shi da ƙasa. In ka ba shi 2 months, in ka dawo za ka ga yadda ke kuma gurin ba zai wari ba. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da aka gano ko a fannin technology ko na sciences aka gano wannan ƙasan, ba wai na kare kawai, duk wata irin ƙwayar cuta wadda ake tsammanin ta a wani waje ko a guri kaza ta shafu. In dai aka sa ƙasa, ko a lokacin coronavirus ɗin nan da ake cewa ko ai wani ƙarfe ne in wani ya taɓa zai iya kasance, amma aka ɗebo ƙasa aka goge gurin ba za a samu wannan cuta ba.
Masha Allah, Malam yake bayani akan har mu'ujiza da muhimmancin wannan ƙasa da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a saka. Yace ita ƙasa daban ce saboda tana da wasu sinadarai waɗanda da yawa chemicals ba su da su. Kawo misali har magana na abin nan, ko da wani abu ya mutu in aka zo aka sa ƙasa aka rufe, za ka gani da wari da abubuwan da za su iya abin nan fita na ƙwayoyin cuta ba za su fita ba, saɓanin wani ƙila chemical da za a iya sakawa. Don haka ita ƙasa tabbas wani gani tana da wasu, kamar da malam ya ambata, tana da wasu sinadarai wanda Allah shi ya san abin da ya aje cikin sinadarai. Don haka ko da mutum zai yi, mun gane ko, zai sa wasu don kwanciyar hankali, to ya fara sa ƙasa ɗin nan. Kun gane ko? Sannan in zai biyo da omo ko wani abu, kun gane, ya fara yin na shari'a sannan ya biyo da wani abin nan. Allah samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya magana da ake cewa in mutum ya yi alwala sai kare ya canjina shi ko ya lashe jikin shi sai alwalar shi ta kare. Shin da gaske ne?
Eh, saboda najasa. Mun gane ko? Saboda najasar wurin. Ka gane? Eh, to don haka a nan yana magana in mutum ya aralla kare lashe wurin abin da nashi, saboda ai wurin nashi yana da najasa, sai ya wanke shi. Mun gane ko? Haka ne. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Kamar farauta da kuma karnuka suke. Kai maganan yawun kare. To a tunda wancan wani abu ne ko kwantena da ake wankewa. To wannan kuma in aka zo abin da aka kama shi kuma, tunda ko ruwan zafi ko wani abu in aka saka shi, wannan ya isa? Tunda ka ɗan yi bayanin temperature ɗazu cewa na alade cewa sai an ƙara, turawa sun fito da wani abu. To which means wannan dafa abin da turu wannan farauta, ko da an samu contact ɗin yawun kare bisa ga wannan dabba akan farauta, nan ba wanki ake ba, dafawa ake magana. So wannan kuma shi ya isa almuhimmi, ko kuma a wannan wani hadisi ne daban? Assalamu alaikum.
To malam yake cewa kamar da an halatta kare ya yi farauta, yanzu idan ya zo ya yi farauta ya ɗauko abin da baki, kun gane ko? Kun san wani zai buge ya kashe abin nan, sannan mai abin ga su zo su ƙarasa, wani kuma zai buge shi ya kashe shi ya ɗauko shi. To shin nan shi ma abin da ya taɓa sai an wanke shi saboda wannan najasar da ake cewa na abin nan, Ko kuma ya za mu kai, ba mu kai bayani ba, amma dai in takaita maka bayani. Na farko malamai suka ce walaga aka ce, shine bambancin da ya yal'aqu na la'iqa. La'iqa shine abin da yake jamid. Don haka tun na aka ce walaga, abin da yake ruwa-ruwa, madara, ruwa da duk wani abu wanda ya yi abin nan nashi, a nan najasar za ta yi tasiri. Amma in ya zama abu ne jamidi ya taɓa ga bakin shi, to bai da wannan hukuncin. Abin da malamai suka faɗa na ɗaya kenan. Na biyu, in ma najasa ce na wanke abin nan ya zo ƙila ya bayan ya kama aka gani wurin da ya kama aka ga najasa ko jini ko ila jini abin nan, to shi kuma malamai suka ce hadisi wanda hadisan da suka yi magana na umum na wanke najasa sun yi covering ɗin wannan. Don haka ba sai mai amfani da wannan ma sauran hadisan da suke magana a wanke najasa. Don haka ko in ya kamo ma ka ga najasa ga inda bakin shi ya taɓa, to sauran hadisai za mu amfani da su wanda suka ce a wanke najasa generally. Mun gane? To don haka a taƙaice nan ba sha yayi ba, saboda iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyuriqhu summa yaghsilhu sab'a marratin. Kaga nan an ce ya kufar da shi, ya zubar da shi. Kun gane ko? Ya bungule shi. Ihen bungulewa, mun san bungulewa? Eh, bungulewa, me ake bungulewa? Abin da yake ruwa. Kaga abin da yake shinkafa kuma sai dai a ce ya zubar da shi. To nan ya bungule shi, ya watsar da shi, ruwa kenan, madara ko wani abu. Don haka nan yana nufin ruwa. Shi kuma farautar da yake yi abu ne jamidi, dabba ce zai je ya kama ga bakin shi, wanda bai covering wannan ba. Allah alam. Ban sani ba ko akwai ƙarin bayani, Sheikh. Na'am. Ba malam.
Sirrin da yasa aka ce a tsaya wa shari'a kenan.
Na'am.
Shari'a ita ta ce a wanke a nan. Can kuma bata ce a wanke ba.
Yes. At-taqayyud bin nass.
Yau sirrin nan na ba da ilimi ga kare, an ba shi ilimi.
Yes. Tukallibunahum.
Kuma yana yi ne akan ilimi kamowar.
Haka.
Don haka in ya je ya kamo, ya bi shari'a. To wannan bin shari'ar da ya yi, shari'ar ta ce ya halatta mu ci.
Haka.
Sai dai in ya kamo ma kanshi.
Sai ya kamo ma kanshi, yes.
Yawwa, sai in ya kamo ma kanshi. Saboda tsayawa ga shari'ar nan shine mafita duka.
Masha Allah.
Da nan da nan.
Yes.
Shari'a ta ce in kare ya je na farauta ya kamo ya kawo, ya kashe, mu ci, in da ran shi ko mu yanka mu ci.
Haka.
Can kuma ta ce mu wanke, mu kwararar da abin da ya sa bakin.
To kaji malam ya kawo wata kalma wadda za ku gane sosai.
Yawwa.
Na ce ya kwararar da abin nan. Jazakallahu khair, malam.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khair. Allah saka alheri. To ina ganin ya kamata mu dakata. Allah saka wa malam da alkhairi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.